تبدأ يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة ترى. Ke hadi ya ayyuhal ladzina amanu.
Yo, amma أمس قريناها ترى.
هسي غدين آية نقولوا ما ده ما بكون سي مقطيناه وقفنا فوقها البداية ده ما بكون بالقوة.
خلاص.
ها؟ انت مالها؟
حضور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa, barkanmu da azumi yau, barkanmu da saduwa a wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan rana mai albarka, rana ta 19 cikin wata mai albarka wanda na shekara 1446, wanda ya zo daidai shekara na 2025, shi ma kwana 19 a watan March. Allah ya ba mu albarkacin wannan wata, Allah ya karɓa ibadunmu, Allah kuma ya ba mu yaddarsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله، ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. يقول الله تبارك وتعالى, Ubangiji Allah mai girma yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, waɗannan kafirai mushrikai su suna da najasa. Daga wannan shekara kada su ƙara kusantan wannan masallaci, kada su shiga wannan a haram, kada ku bar su su shiga saboda su suna da najasa sosai. Shine malamai sai suka, cikin wannan fassaran ayoyin suka kamanta su, wato suka masalta su da karnuka da aladu, saboda ƙazantansu da najasarsu, har an kwatanta su da aladu Da karnuka. Don haka aka ce kar su ƙara shiga masallacin nan, kuma kada su zo haji ko umara. Duk dai abu na musulunci ba a so a gansu a ciki, saboda musulunci tsarkakke ne, yana neman tsarki, kuma masallaci tsarkakke ne. Don haka ba a so abun najasa ya shiga cikin masallaci ba. To, wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadli. Sai shaidan ya zo ya zayyana musu a zukatansu na cewa ko yanzu wayannan mutane su ne masu kawo muku abinci, su ne masu kawo muku kayan sayarwa, su ne masu kawo muku ruwan sha, su ne suna kawo muku wannan wancan. Yanzu kun kore su, kun hana su shiga wannan masallacin, kun hana su zuwa wannan wurin, to da menene za ku rayu? Ba abinci, yunwa zai dame ku, babu kayan sayarwa, babu komai, to za ku shiga wahala. Don haka sai Ubangiji Allah ya ce wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadli. Idan har kun tsorata daga talauci, to Ubangiji Allah shine mai arzika ku, kuma shine mai ciyar da ku, shine mai shayar da ku, shine mai baku. Kada ku ji tsoron arziki, domin Allah shine mai yi muku, ba so bane.
إن الله عليم حكيم.
Wato Ubangiji Allah mai girma shine yana da ilimin dukkanin abun da yake faruwa a duniya tun kan ya faru ma Ubangiji Allah yana sane da shi, kuma yana da hikima a dukkanin lamarinsa. Duk lamarin da ya halitta, duk abun da ya yi, Ubangiji Allah a bisa hikima zai yi shi.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. Ubangiji Allah mai girma yana cewa ku yaƙi mutanen da ba su yi imani da Allah ba, kuma ba su yadda da ranar lahira, wato ranar ƙarshe, ranar lahira, su ba su yadda da ita ba, kuma ba su yi imani da Ubangiji Allah mai girma ba. Don haka Ubangiji Allah yana ce ku yaƙe su, yana ce ku yaƙe su saboda su ɗin wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, kuma ba sa haramta abinda Ubangiji Allah ya haramta shi, kuma ba sa halalta abinda Ubangiji Allah ya halalta. Duk abinda Allah ya halalta su za su haramta shi, kuma duk abinda Allah ya ce haramun ne su kuma shi za su nace su dage da shi za su yi shi. Domin kuwa su suna biyewa ahbar nasu da ruhban. Ahbar su ne malaman Yahudawa, ruhban kuma su ne malaman Nasarawa. Domin haka duk abin da malamansu suka faɗa musu shi za su yi aiki da shi, sai su saba umarnin Allah, su mai da na Allah ba komai ba ne, sai malamansu. Malamansu kuma su ba ruwansu da na Allah, su nasu suke yi, su nasu suke yi. Da fatan an gane.
حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, wa hum saghirun. Min allazi wala yadinuna dinal haqq, kuma basu karɓa addinin musulunci da muhimmanci ko shine addinin gaskiya ba. Suka ɗauki suna bauta wa gumakansu, sun fiffita su akan wannan addinin da Ubangiji Allah ya umarta shine addinin gaske a yi shi. Min allazina utul kitaba, wa'anda Allah ya saukar musu da takaddu Taurata da Injil, wato cikin Nasarawa da Yahudawa. Ubangiji Allah ya saukarwa malaman su takaddu Taura da Injil. To akwai kuma duk hukuncin Allah da shari'a na Allah duk a cikin wannan takaddu. To su ne Kuma suna saba wa umarnin Allah, suna saba hukuncin Allah, ba sa riƙe shi. Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kuma suna ta karɓan haraji a wajen mutane ba tare da daɗi ba, kuma ba tare da gaskiya ba. Haka kawai su karɓa haraji a hannun mutane, kuma su fa a ƙasƙance ne suke karɓan wannan harajin nan daga hannuwan mutane.
فقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. Wato Yahudawa suka ce wai shi Uzair ɗin shi ɗan Allah ne, shi ɗan Allah ne, in ji su da faɗi. Uzair ɗin wani bawan Allah ne wanda Ubangiji Allah ya kawo ƙissar shi a cikin Suratul Baqara, inda Allah yana cewa: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبست؟ قال لبست يوما أو بعض يوم. قال بل لبست 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك إلى آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. Wannan mutumin daman matafiyi ne. To a lokacin ya ɗau abincinsa da zai ci a hanya, ya kama hanya yana tafiya akan hanyar tafiyarsa ce. To a hanyar tafiyarsa sai ya shiga wani ƙauye. Ƙauyen kuma ya same ta khawiya ala urushiha. Khawiya ala urushiha, babu komai a cikin wannan ƙauyen duka gaba ɗaya, da mutanen ne da gidajen ne duk a rushe a ƙasa. Gaba ɗaya ƙauyen shiru, ba abin da zai motsa a cikinta, ba motsi. Duk Ubangiji Allah ya halakar da waɗannan mutanen ƙauyen gaba ɗaya. Ko yaƙi ne aka yi ba a kawo labarun ba. A'a, ko yaya aka yi, ko Allah ne halakar da su, Allahu alam. Ƙauyen dai ya samu dukkan mutane a zube a mace suke. Gidajen duk ba kowa, ba abun da zai motsa, ko sauran nan baya tafiya. Shiru sai mutane da suka mutu da gidajen da a rurrushe a zube ƙasa ɗin. Sai shi mutumin ya yi mamaki, ya ga yawan mutane, kuma ƙauye ne gaba ɗaya tafin farkonta har ƙarshenta. Ya ga gidaje a rushe, ya ga mutane a mace, babu komai, ba motsi ko kaɗan. Abun ya ba shi mamaki. Sai ya ce a ransa ne fa, ya ce ikon Allah, yanzu wa'annan mutanen nan yadda na gansu sun yi mutuwan nan, Allah zai iya tayar da su kuma? Abun ya ba shi mamaki, a ran shi ne ya yi magana, abun ya ba shi mamaki sosai. Sai ya zauna ya kwanta ya yi bacci. Ashe shi ba bacci ya yi ba, Ubangiji Allah yana so ya nuna masa hikimarsa. Sai mutumin nan mutuwa ya yi. Mutuwan da ya yi, ya shekaru 100 a mace yake kwanciya a wajen. Sai Ubangiji Allah ya ƙara tayar da shi wannan mutumin. Da aka tayar da shi, sai aka tambaye shi, Ubangiji Allah ya ce kai kana da kwana nawa a kwanciya wurin kan nan? Ya ce na kwanta ko kwana 2 ne ko kwana 1 ban sani ba. Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Sai Ubangiji Allah ya ce qala bal labista mi'ata am. Kai ka kwanta fa, ka kwanta baccin kan nan na shekara 1 fa, na shekaru 100 fa, shekaru 100 duk ina bacci. Sai ya ce mishi yadda ka ce Ubangiji Allah zai iya raya wa'annan kuma ya ƙara sa musu rayukan ku ya rayukan su ya tayar da su. Sai Ubangiji Allah ya nuna masa hikimarsa. Ya ce a cikin shekaru 100 nan kana kwanciya, bari ka ga ikon Allah. Ka duba ga abincinka yana nan yadda ka zo da shi, ga kwanon shi, ga yanayin abincinka ga shi nan yana zaune, Bai riɓe ba, bai yi wari ba, ba abun da ya canja a kan shi. Da ikon Allah, Allah ya tare shi yana nan gashi nan. Shekaru 100 fa. Kuma sai Ubangiji Allah ya ce to kuma sai ka ga jakin kan nan, ka duba jakin kan nan. Jaki ya mutu har ya zama skeleto, duk ƙashi ne a zube. Sai ce to ka duba yadda Ubangiji Allah zai halicce shi. Sai Allah ya ce wa jakin, kun ka tashi. Ya tashi jakin, kowane ƙashi an ɗaɗɗaure shi da ɗan uwan shi. Sai aka zo aka cika shi da nama, sai aka sa mishi rai. Sai ya ce wannan ba jakinka ba, ka ga? Ya ce na ga ikon Allah. To shi wannan Uzair da ya je gari, mutane sun gan shi suna mamaki, shi kuma ya ga yaran shi duk sun tsutsufa sun girma, shi kuma gashi nan yaro saurayi ne ƙarami. Kowa yana mamaki, har aka ce shi ba shi ba, ba shi ne, ba shi ba ne. Sai wannan mata nani shi wanda ita ne ta riƙe shi ɗin, sai ta ce ni na san shi da yana ƙarami ina mishi wanka ɗin, yana da wani alama a nan a bayan shi ta wajen hannun shi na dama, bari in gan shi. Sai ta buɗe ta gani, ta ce shi ne. To kuma a wajen babu wanda yake haddace Taura ɗin, shi kaɗai ya haddace a Taura, kuma shi yake koyarwa mutane da Taura. To su wayannan Yahudawa abin da yasa suka ce Uzair ibnullah ɗin, domin da akwai wani mutum bawan Allah ana ce mishi Buktanassar. Shi Buktanassar ɗin wani bawan Allah ne. Shi daman Ubangiji Allah ya yi alkawari da Yahudawa zai kaskanta su, ba zai taɓa barin su su shi abin nan a cikin kwanciyar hankali da jin daɗi da walwala har tashin lahira. Alkawari ne Ubangiji Allah ya ɗauka. To shi wannan Buktanassar wannan da shi ne ma wanda ya haddace Taura, yana koyar da mutane, yana koyar da mutane. Shi mutumin yana nan a ƙasan Falasɗin. To wani bawan Allah ne yana karanta Taura wata rana, wannan bawan Allah kuma shi yana ta zagaya nan yana karanta takardu sosai. Sai da ya karanta akwai aya, ba'asna lahum ibadan lana uli ba'sin shadid. Sai ya ce kai ya Ubangiji Allah, wannan Yahudawa wannan Allah ya ɗauko wani bawa ne ya ce ya halicce shi ne saboda ya zo ya gama da su, ya wahalar da su. Don kowane shekara Ubangiji Allah sai ya kawo bawansa ɗaya wanda har yau fa ana musu wannan. Allah sai ya kawo bawansa wanda ya wahalar da Yahudawa bani Isra'ila wannan har su je su samu Allah. Domin su aikinsu ɗin ba daidai ba ne abin da suke yi, saƙonsu ya fi ƙarfinsu. To mutanen nan sai wannan mutumin sai ya ce ya Allah, ka nuna mun ko a mafarki wannan bawan kan da zaka ce zaka ya tsaya zai yaƙi wayannan banu Isra'ila wannan zai wahalar da su. Sai ya tafi, an ce mishi sai ka je can Falasɗin garin Babil, zaka je ka samu mutumin nan a can wajen yake. Sai makarantar nan, makarancin takardun nan ya tafi ya je ya samu mutumin nan, ya je yana ta tambaya har ya same shi. Lokacin da ya same shi kuma ya same shi a kwanciyar ranar, ba shi da lafiya, ba iya tashiwa, kaman rabin jikin shi ne ya mutu, ba magana sosai. Sai ya shiga mishi, sai ya ce kai ne wane? Ya ce eh ni ne wane. Sai ya ce to yanzu ba ka da lafiya kawai. Sai ya warkar da shi. Da zai tafi sai ya bashi kuɗi, aka warkar da ni kuma ka tafi. Ya ce za ka tafi ka bar ni kuma ni ban maka komai ba. Ya ce a'a, ni wani bawan Allah ne ya ce wannan kai Buktanassar ɗin in zo in maka, saboda shi fa shi Buktanassar ɗin ɗaya da cike daga cikin sarakunan duniya guda huɗu wanda suka mallaki duniya gaba ɗaya. Guda biyu mu'minai musulmai, guda biyu kuma su ne bani Isra'il, wannan kafirai kenan. Amma shi Buktanassar ɗin shi ba wai za a ce kafiri ba ne. To mu'minai shi ne Zulƙarnain da Sayyidina Sulaiman, Annabi Sulaiman. Guda biyu kuma su ne Annamarud da wannan shi Buktanassar ɗin. To shi ne akwai wani annabi a zamanin shi, Da Allah ya aike shi a wajen Banu Isra'il, shi kuma sai ya ce, ya Allah, kada ka halakar da waɗannan mutane, addu'arsa kenan. Kun san annabawa da rahama. Sai shi Allah ya tura wani mala'ika. Mala'ikan nan ya zo ya same wannan annabin, ya ce mishi, ya zo da siffar mutum, ya ce wa'annan mutane na ne, to mutanen nan ne ina zuwa musu, ina ba su komai, ina musu wannan, ina musu wannan, amma suna saba wa Allah, ba sa mun, suna mun kallon ni wawa ne, ba ruwansu da ni, suna bani matsala. Sai shi a wannan sai mutumin ya ce mishi, ba komai, kai dai ka dinga yi musu alheri, kada ka rabu da su, domin wannan Allah ne ya faɗa. Idan abu in mutanen ka sun ƙi kama, kai kar ka ƙi su, ka musu alheri saboda Allah zai baka ladanka. Ya ƙara zuwa, ya ƙara tahowa wajensa, sai ya ce, to ka ƙara mun fatuwa akan wannan maganan da zan gaya maka. Ni kwanakin baya na zo don kaina ne, mala'ika ne shi bai sani ba fa. Sai ce, amma wannan karo na zo saboda wannan Banu Isra'il ɗin suna saba wa Allah, suna abu ba kyau sosai, baran ma iya faɗa maka shi menene wannan abun da suke yi ba. Don haka ka wannan ka roƙa musu Allah saboda Allah ya azabtar da su. To ya roƙi Allah, sai Ubangiji Allah, sai wannan annabin yana kwance, sai ya ga wata iska tana sama, sai ya ce, kac, abinda ba na so kenan, ya Allah, wannan mutane, wannan ɗin alamar iskan nan alamar azaba ce. Sai Allah ya ce, wannan fatawan da kai wa wannan ma'aikin da mu mun aika ya zo ya maka magana ɗin, wanda na aike shi ɗin mala'ika ne ba mutum ba ne, wanda ya zo yana neman fatawa a wurin kaɗan. Don haka wannan fatawan da kai shine roƙon Allah. Sai Allah ya halakar da su, wanda ya saura kuma sai wannan annabin nan ya tura mutane, kuma ya tura Buktanassar, shine wanda ƙa'idin je su je ya je ya kakkashe wannan Banu Isra'il ɗin gaba ɗaya. To don haka a kowane zamani Ubangiji Allah ne ya yi alkawari zai kawo wanda zai ɗaga wa 'yan Banu Isra'il ɗin hankali, zai ɗaga, zai tayar musu da hankali. Da fatan an gane. Shi ne da wannan Buktanassar ɗin lokacin shi ya wuce ya mutu, sai Uzair ɗin ya zo. Da Uzair ya zo shine suka ce wato babu wanda ya haddace wannan Taura a wannan zamani sai shi Uzair. Kenan Uzair ɗin shi ɗan Allah ne, Allah ne ya koya mishi Taura. Wannan shine hankalinsu wanda ba daidai ba ne. Su Nasarawa kuma suka ce wai Sayyidina Isa shi ɗan Allah ne. Sayyidina Isa annabi ne wanda Ubangiji Allah ya halicce shi da ƙudurarsa da iradarsa da ruhinsa. Ubangiji Allah ya halicce shi ba tare da wani mahaifi ba. To wannan Ubangiji Allah ya yi haka ɗin ba wai saboda shi ya yi shi ne kawai, a'a, akwai hikiman da ya yi shi, yana so ya nuna cewa shi ya isa, kuma shi zai iya yin komai, kuma ga alama zahira na isarsa da na shi kadai da na iyawarsa da na ƙudurarsa da iradarsa. Amma duk da haka su kafirai ɗin sun ƙi amincewa, sun ƙi yadda, kawai suka tashi suka juya abin, kuma suka ce wai shi Isan nan tunda ba su da baba, to wato kenan shi ɗan Allah ne. Suka tashi suka yi saɓo a nan ma. Da fatan an gane.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. To wannan maganan da suka faɗa magana ne, mummunan magana ne suka faɗa daga bakunansu na cewan Sayyidina Isa ɗan Allah da Uzair shi ma ɗan Allah ne. Yudahi'una qawla allazina kafaru, wato suna kwaikwayon mutane waɗanda suka yi kafirci a baya, suna kwaikwayon su ne don kuma maganansu ya zo iri ɗaya. Wa'yancan ma kafirai ma sun yi abubuwa, sun faɗi irin wannan magana. Wa'yannan kafirai ma gashi nan sun zo da wani salo na cewan wai Sayyidina Isa ɗan Allah, Uzair kuma shi ma ɗan Allah. Maganansu Ya zo daidai an ce tashabaha qulubuhum. Qatalahumullahu anna yufakun. Ubangiji Allah zai halaka su. Addu'a ne wannan aka yi musu saboda Allah ya halaka su, Allah ya tsine musu aka ce.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Wato suka fiffita manyansu, malamansu, wato malamai na ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ahbar su ne malaman Nasarawa, ruhban aw ahbar su ne malaman Yahudawa, ruhban kuma su ne malaman Yahudawa. Don haka Ubangiji Allah ya ce sun fiffita malamansu ɗin da yin musu biyayya, har ma an ce bauta musu suke yi fiye da Allah. Sun mance cewan Allah shi ya halicce su, su ahbar da kansu ma Allah ne ya halicce su. Don haka akwai wani sahabi sai ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kira shi Uday bin Hatim, ya ce ya Rasulallah, ya ce mishi su me yasa wa'annan mutane suna fiffita abin nan malamansu kuma suna musu biyayya fiye da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, me yasa ba za su bauta wa Allah shi shi kadai ba? Sai Ubangiji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su haka suke daman, ita shi rabo ɗin Allah zai ba ma wanda shi ya rubuta mishi rabo. Ba su da rabo ne, domin su suna malaman su ɗin ma suna haramta abin da Allah ya halalta, kuma suna halalta abin da Allah ya haramta. Don haka su suna musu biyayya, suna bin su. Allah dai ya kare mu.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو.
Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ubangiji Allah bai umurce su ba illa sai dai su bauta wa shi shi kadai, domin Allah shi shi kadai ne, ba shi da kowa, shi shi kadai ne yadda ya faɗa: qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ubangiji Allah bai da abokin tarayya, bai da wani tare da shi, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da wani ɗan uwa. Don haka Allah ya umurci duk bayinsa da su kaɗai ne, shi shi kaɗai za a bauta ma.
سبحانه عما يشركون.
Allah subhanahu, Allah ba shi da abokin tarayya, ya fi ƙarfin abokin tarayya. Ubangiji Allah shi ne mai girma, domin su ne kawai sun yi girman kai, wa ta'alu wa tajabbaru fil ard, su ne suka girma, suka yi girman kai, kuma suka ƙi biyayya, suka ƙi bauta wa Allah shi kaɗai.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
So suke su ɓatar da musulunci gaba ɗaya daga duniya, kuma da shari'an Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Ubangiji Allah ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfinsu. Ubangiji Allah ya ƙi musu, so yake kawai ya ɗaga hasken musulunci nan, ya ɗaga musulunci da shari'a ta wanda ya saukar wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau karihal kafir, ko da kafirai sun tsani haka, sun ƙi haka, Ubangiji Allah sai ya tabbatar da nashi.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق.
ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Ubangiji Allah shine wanda ya aiko da Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo wa mutane, ya nuna musu shari'a, ya nuna musu hanyar shiryawa, hanyar gaskiya da addini kamili na gaske, addinin musulunci. Domin Allah subhanahu wataala ya ce inna ad-dina inda Allahi al-islam. Wannan addini Allah ne ya halicce shi, ya fiffita shi a kowane addinai da suke yi na wanda ba su da gaskiya, ba su da asali. Addinin musulunci shine addinin asali wanda Allah ya halicce shi, kuma ya Allah kuma shine wanda Allah ya umurci bayinsa da su yi wannan addini kuma su shiga wannan addini.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, wato mafi yawancin malamai Yahudawa da Nasarawa suna cin kuɗin mutane ne ƙarfi da yaji a ta hanyar haramun ne, ba wai ana ba su ne kamar yadda suke karɓan wannan haraji da muka yi magana da shi a baya. Suna karɓan haraji a hannun mutane dole ƙarfi da yaji. To don haka Ubangiji Allah yana nuna su wa mutane da cewa wannan malamai na Yahudawa da Nasarawa suna cin kuɗin mutane. Ya ayyuhal ladzina amanu, to wayannan yana faɗa wa mutane da suka yi imani suna ta cin kuɗin mutane da haramun, wato Yahudawa da Nasarawa malaman su manya ɗin. Wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane shiga cikin addinin musulunci, suna hana mutane. Wannan aya dai tana nufi da Ubangiji Allah yana hana mutane ne da yin mu'amala da su da bin su wa'annan mutane, kada su je su ɓata musu ƙwaƙwalwarsu, su ma su cire su daga imani, su cire su daga addini, su mai da su hanyar su da su suka bi. Allah rufe asiri.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Wato mutane marowata waɗanda suke da kuɗi sosai, suna da gwalagwale, suna da azurfa, suna da dukiya sosai, to wannan dukiya ba sa fitar da ita a hanyar da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya umurce su da shi, kamar zaka, su cire zaka kuma su yi sadaka su ba wa mutane mabukata, ba sa cire ta wannan dukiyar, kawai dai sun ɓoye ta wa kansu, su kansu ma wasu ɗin ba sa amfani da ita, kawai su ɓoye ta har wani lokaci su mutu su tafi su barta. Fabashirhum bi azabin alim. Sai Ubangiji Allah ya ce sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa'annan marawata masu ɓoye wannan abin nan dukiyoyin nan da ba sa amfana da ita a ta inda Allah ya ce ai amfani da ita, to ka musu albishir da azaba mai tsanani mai zafi ranar lahira. Da fatan an gane.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Yawma tukwa, Allahu akbar, yawma tuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum, Allahu akbar, wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Wato wannan azurfan da wa'annan gwalagwalan da wannan kuɗaɗe, Ubangiji Allah ya ce ranar lahira yawma tuhma alaiha fi nari jahannam, To Ubangiji Allah zai faɗaɗa wa'annan gwalagwalan da dukiyoyin gaba ɗaya, kowanne za a yi shi babba sosai, za a girmar da shi, a faɗaɗar da shi, sai a sa shi a cikin wutan jahannama. In an sa shi wutan jahannama ita ƙonewa har ya zama jajawur, sai a ɗauka a goge fuskansu da shi, kamar yadda za ka goga kaya, za a goga fuskansu da shi, kamar yadda za ka goga kayanka da dutsen guga, to haka su ma sai a goga kansu da shi, a fuskansu da shi, a goga cikinsu da shi, a goga bayansu da shi. Sai Ubangiji Allah ya ce musu haza ma kanastum li anfusikum, wannan abin da kuka ɓoye kanku gashi nan yanzu ga abin da yake muku, ga abin da yake muku. Haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Sai ku ɗanɗano ɓoye wanda kuka yi, kuka bar mabukata fa abin nan, talakawa suna shan wahala a can, ko kuma ga abin da kuka ɓoye gashi nan, ga abin da ya muku. An ce za a yi ta musu haka fa, za a zartar da su haka har lokacin lissafi ya ƙare. An ce rana ɗaya ne na lahira kamar 50,000 sana, shekaru 50,000 shine fa rana ɗaya. Kuma a lokacin ana ta musu azaba da shi, ai ta musu azaba da shi, ai ta musu azaba da shi, har Ubangiji Allah a gama lissafi, wanda za sa su aljanna a sa su, wanda za sa su a wuta a sa su, kafin a juye musu. Allah ya rufe asiri. To wannan duk abin da ya kawo wannan menene? Rowa. Rowa ba kyau, rowa ba kyau. Da rowa da saba umarnin Allah, abubuwa guda biyu nan Allah ya rufa mana asiri daga su.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Wato adadin watanni a shari'an Allah guda 12 ne a cikin takarda. Allah ya rubuta shi yau khalaqa samawati wal ard, tun lokacin da Ubangiji Allah ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya da abin da yake cikin su. Hakan nan Ubangiji Allah ya raba shekara ɗaya akan wata guda 12 a bisa shari'an Allah. Ya rubuta shi fil lauhal mahfuz, a rubuce a cikin allauhal mahfuz. Ubangiji Allah ya ce yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Kuma a cikin watanni guda 12 nan akwai guda huɗu wanda Ubangiji Allah ya girmama su, ya fiffita su, su ne Zulqa'da, Zulhijja, Muharram da Rajab. Wa'annan guda huɗu kuma wannan girmama wanda Ubangiji Allah ya yi wa wannan watannin nan, shi shi kaɗai ya san wannan ilimi. Hikiman da ya girmama su a shi shi kaɗai ya sani. To don haka Ubangiji Allah ya ce guda hudun nan su ne watanni wanda Allah ya fiffita su, ya girmama su a cikin watanni. Kun san a cikin mutane akwai mutane wanda Allah ya fiffita su. A kowane abu, kowane halittu, akwai halittar da Ubangiji Allah ya fiffita ta fiye da ɗan uwanta. To don haka akan watanni ma gashi Ubangiji Allah ya fiffita su, su guda 12, su guda hudun nan a cikin watanni guda 12 nan. Ubangiji Allah ya ce zalika dinul qayyim. To wannan shine addini na gaske wanda ya umurci kowa da kowa ya bi shi. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku cuci kanku a cikin wannan watanni guda huɗu wanda Ubangiji Allah ya girmama su din. Wannan kafirai lokacin da Ubangiji Allah ya ce cikin watanni guda hudun nan kada a yi yaƙi, kada a saba umarnin Allah, Kawai a yi aikin kowa ya zauna cikin lamunci da aminci, ya tafi ya yi harkansa, ya gudanar da komin shi a cikin kwanciyar hankali. Amma su don saboda Allah ne ya faɗa haka, sai suka saba a haka. Don haka Ubangiji Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku cuci kanku a cikin wannan watanni da saba wa umarninsa. Aha.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Wato ku yaƙi dukkanin mushrikai kafirai dukkansu gaba ɗaya idan kun samu su a tare a komi, kamar yadda su ma suna yaƙan ku gaba ɗaya, ba sa bambantawa, ba za su bambanta wannan wane ne wannan wane ne, haka sai su zo su kakkashe ku gaba ɗaya su yaƙe ku. Hakan nan kuma ku yaƙe su gaba ɗayansu, ko a cikin taron su ma kun same su, ku yaƙe su, kada ku ƙyale su.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. To kuma ku sani Ubangiji Allah yana tare da masu jin tsoron shi da nasara.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله.
Innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Wato annasi'u wannan su watanni wanda Ubangiji Allah ya fifita su guda huɗu a cikinsu, wanda ya hana a yi yaƙi a cikinsu ɗin. Ma'ana su suna ɗaukin wata ɗaya sai su ce suna cikin yaƙi, suna cikin yaƙi, sai su ce kai, sai su ɗaga wannan tuta faran nan na a dakatar da yaƙin nan. Sai su dakatar da yaƙi, su ce su fa sun gaji yanzu suna neman hutu, don haka a bar yaƙi zuwa wata mai zuwa, wato wata na gaba. To idan wata na gaba ci ɗaya daga cikin watannin da Ubangiji Allah ya ce ba a yaƙi a shi, ba a faɗa a shi, ba a saƙo a shi, wannan watan ya kamata a girmama shi, kowa ya zauna a cikin lamunci. To su da gangan ne wai suke yi, sai su ajiye wanda Allah ya haramta a yi abu a shi, sai su halalta shi, wanda Allah ya halalta sai su su haramta shi. Har sun ɗau sun ajiye mutum na musamman wanda zai zo da jaki shi, sai su ce wannan wata ya ce yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman. Wa a wannan shekara sai su zo su ce wannan wata a wannan watan shi haramun ne, wanda Allah ya halalta fa. Sai su ce a'a, shekara mai zuwa kuma sai su ce a'a, wannan watan halalun ne, sai shekara mai zuwa zai zamanto haramun. Saboda wannan duk suke yi saboda su saba lamarin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwati'u iddata ma harrama Allah, saboda suna so su sabawa abin da Allah ya haramta su mai da shi halal, abin da Allah ya halalta shi sai su mai da shi haram. Kawai su ko da yaushe suna so su zamanto kishiyan Allah ne, suna so su wai su mai da kansu haka, wai suna so su mai da kansu. Allah kuma ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin wannan. Ubangiji Allah ba a tarayya da shi, Ubangiji Allah ba isa a yi jayayya da shi ba, domin shi ne mahalicci, shi ne mabuwayi, shi shi kaɗai ne. To don haka ko da yaushe su duk abin da Allah ya ce a yi shi, su kuma suna saba mishi. Da fatan an gane.
زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Zuyyina lahum su'u a'malihim, wato shaiɗan ya zayyana musu munanan aikin su da suke yi, da cewa wannan aikin da kuke yi yana da kyau sosai, ku dinga yi, ku dinga tafiyar da wannan aikin ku na saba wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yahdi alqawmal kafirin. Ubangiji Allah kuma ba zai taɓa shiryar da kafirai, ba zai taɓa saka musu farin jini a farin ciki a zukatansu ba ranar lahira.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, Ubangiji Allah yana ce malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Ya ku wa'anda kuka yi imani, shin me yasa idan Allah ya saukar wa Sayyidina Muhammad aje a yaƙi wuri kaza, ya umurce shi da yaƙi, kuma idan Sayyidina Muhammad ya ce muku ku zo mu fita jihadi, ku kuma sai ku ce ba za ku fita wannan jihadin ba, so kuke duniya ne, sai duniya ta ruɗe ku da sha'awanta da haskenta da kwalle-kwalle na duniyan nan shine ya ruɗe ku, so kuke ku zauna a duniya. To duniya ba ta dawwama fa, ba ta dawwama. Ita duniyan mai ƙarewa ne, kuma duk kwalliya da ni'imomin duniya da kuke gani ɗin ƙasƙantattu ne a gaban ni'imar lahira, kuma kaɗan ne, bai wuce misƙala zarra ba na lahira, ba ku san lahira ba. Ai a aljanna ɗaki ɗaya fa aka ce ya fi duniyan nan gaba ɗaya girma. To shine Ubangiji Allah yana ce to sun me yasa idan aka ce muku ku zo ku fita yaƙi ɗin kuna tsoron wahalan tafiya, kuna tsoron yaƙi, kuma kun so duniya, ba kwa son ku je lahira, don haka kuna saba umarnin Allah da manzonsa. Amma fa duniya ita lokaci ne tana wucewa, lahira kuma ni'imarta da ita dawwama take yi.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا.
Illa tanfiru yu'azzibukum azaban alima. Idan ba za ku fita jihadi ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji Allah ya ce zai azabtar da ku azaba mai zafi mai tsanani, wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma zai halaka ku gaba ɗaya, sai ya canja wasu mutane banda ku.
ولا تضروه شيئا.
Kuma ba za ku cuce shi kai komai ba, kuma ba za ku rage shi komai ba. In ma gaba ɗaya duniya Allah ya halakar da ita, me zai rage shi? Babu abin da zai rage shi. Don haka Ubangiji Allah ya ce idan kun ƙi bin manzon Allah zuwa jihadi, Ubangiji Allah zai halaka ku gaba ɗaya. In ya halaka ku, sai ya halicci wasu wanda sun fi ku masu biyayya, masu jin magana, masu jin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu cikata aiki da wurwuri da sauri akan lokacinsa. Kuma ba za ku taɓa cutan Allah da komai ba, kuma ba za ku rage shi da komai ba. Allah shine mai komai.
والله على كل شيء قدير.
To Ubangiji Allah mai iyawa ne, wanda zai iya, yana sane da komai, ya san komai, kuma zai iya ba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasara, ko da ku ko ba ku, shi zai iya ba shi nasara.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma ba za ku yi mishi nasara ba, ba za ku fita jihadi da shi, za ku taimaka shi, Ubangiji Allah zai taimaka mishi, kuma Ubangiji Allah zai ba shi nasara. Ba ku ne masu ba da nasara ba, kuma ba wai taimakon ku ne yana ba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasara. To kuma sai ku tuna a lokacin da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin kafirai suka haɗu So suke su kashe shi. Ubangiji Allah ya umurce shi da fita hijira. Lokacin da ya fita da Sayyidina Abubakar, su biyu ne lokacin suka je suka shiga cikin ghari Hira, wannan dutsen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bauta a ciki. To shin sun shiga a cikin wannan duhu, a cikin wannan dutsen da duhu da komai a cikinsa. Duk da haka ai nasara ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duba lokaci, in Allah da za mu dakata a nan, insha Allah gobe za mu tashi daga wannan aya inda rai da lafiya da yaddan Allah kuma. Allah ya ba mu ikon yin haka. Kuma Allah ya karɓa ibadunmu, abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.